A ci gaba da dakon jiran jerin sunayen ministocin da Bola Ahmed Tinubu zai naɗa, daga cikinsu El-Rufa'i da wasu da suka ƙi amsar tayin zama ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa 'yan Najeriya na ci gaba da zaman jiran ganin waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai naɗa muƙaman ministoci makonni 6 bayan zama shugaban ƙasar Najeriya. Sannan kuma wasu fitattun 'yan siyasa sun ce ba za su karɓi muƙaman ministoci ba ko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi musu tayi. Sannan kuma jigon PDP wato Bode George da Ayodele Fayose da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasiru El-Rufa'i su ne 'yan kaɗan daga cikin jerin mutanen da suka ce ba za su karɓi tayin zama minista ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Yayin da 'yan siyasa da dama ke ta kamun ƙafa domin samun shiga cikin jerin ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wasu sun fito dai ƙuru-ƙuru sun nuna ba sa sha'awar wannan matsayi ƙarƙashin gwamnati mai ci, wato gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Har yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai aikawa Majalisar Dokokin Tarayya jerin ministocinsa ba tun bayan da ya hau kan karagar mulki a ranar Litinin, wato 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. Ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙi tayin aiki a matsayin minista ƙarƙashin gwamnatin Tinubu shine tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar wato PDP na ƙasa, Chief Olabode George. Kamar yadda jaridar Punch ta rahoto cewa George ya ce shi ya yi tsufa da neman muƙamin minista a wannan mataki na rayuwarsa. Sai dai kuma George ya bayyana cewa zai dai iya taimakawa wajen zaɓo 'yan takara da suka cancanta idan aka tunkare shi ko aka gabatar masa da muƙamin, inda ya ce, "Zan ba shi mutanen da suke da ilimi daga cikin jam'iyyata, kuma kasancewa ta manajan jam'iyyar na tsawon shekaru. Idan ya ce yana so na taimaka masa wajen samo wani, akwai miliyoyin matasa da suke da kaifin basira da kuma ilimi waɗanda suka fi ni komai, ba irina ba. Ba nawa ba ne, saboda ba na neman aiki a wannan gwamnati, amma idan ya kira ni za mu tattauna batun a gaban shugabannin jam'iyyarmu, mu haɗa kai sannan mu zaɓo ɗaya daga ɓangarenmu da mutumin da ya dace da kuma yake da kaifin basira wajen taimakawa ƙasar nan domin kawo ci gaba mai ɗorewa." Wani shahararren ɗan siyasa shine tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda ya ce ba zai sake amsar tayin ministan babban birnin tarayya Abuja ba. El-Rufa'i shine ministan babban birnin tarayya a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Sai dai kuma bai yi magana kan ko zai amsa ko kuma zai ƙi amsar tayin zama minista ba idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masa wannan tayi na aiki na zama ministan babban birnin tarayya. Daily Trust ta rahoto inda ya ce, "Ko da an yi mun tayi, ba zan zo Abuja ba kamar yadda na faɗa. Kuma ba zan taɓa maimaita aji ba, kuma akwai matasa da dama da na sani da zan iya gabatar da su waɗanda za su yi aiki fiye da yadda na yi a matsayin minista a wancan lokacin. Na yi tsufa sosai da wannan, na yi tsufa da rusau, ku nemo matashi mai jini a jika ko matashiya da za ta gabatar da wannan aiki na babban ministar Abuja." Tsohon gwamnan jihar Ekiti wato Ayodele Fayose ya ce ba zai karɓi tayin muƙamin ministan Tinubu ba idan har aka bashi. Fayose ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da Channels TV a shirin Sunday Politics a Abuja a ranar Lahadi 9 ga watan Yuli. Jigon na PDP ya ce, "Ba zan taɓa karɓa ba." A gefe guda kuma mun kawo muku rahoto a baya cewa Sanata Iyiola Omisore, babban sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, bai yi watsi da yiwuwar sanya sunayen manyan 'yan jam'iyyun adawa.
Kamar su Nyesom Wike da Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Sannan kuma da yake zantawa da Channels TV a shirin Politics Today a ranar Talata, 11 ga watan Yuli, Omisore ya ce jam'iyya mai mulki na iya fitowa da majalisa ta haɗin shinkafa da wake. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa da kuma azama wajen shiga lungu da saƙo na gida a Najeriya da ma ƙasashen ƙetare wajen kawo muku gamsassu da kuma sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Mun gode.